Wasu jita-jita da muke ji a social media cewa wai kina soyayya da ɗan gidan shugaban ƙasa, Seyi Tinubu. Duba da yadda muke gani a page ɗinki, kullum za ki ji Seyi ɗan gidi.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka daga bakin.
Assalamu alaikum. Barka da shigowa Daga Bakinka Show. Sunana Abdullahi Sharif Gaya, wanda aka fi sani da Abdul Gaya. Mu tare da Rahama Ibn Sa'idu. Ina so ki introduce.
Baka da respect. Ba hajiya, ba malama, ba komai.
Okay, respect. Hajiya Rahama Sa'idu, wata ta je Saudiya ta dawo, ta je Umara, ba haji ba.
Wallahi na je haji insha Allah.
Baki je ba?
Na je, na biya kuɗi. Zuwa dai kawai bai ba.
Allah ne bai kira ki ba.
Allah ne bai kira.
San din ma rigar wasu kika shiga aka hada da ku, amma yanzu
Na biya kuɗi, Allah, ina da ladan niyyar da na yi. So na je kenan.
Ba wanda ba shi da ladan niyyar ya je Saudiya.
An to kaga dai ni ha kuɗi na ya shiga har da uniform da akwati aka bani. Zuwa ne kawai bai ba.
Ba ki da rahoto. Oya, oya, introduce yourself.
Sunana Rahama Sa'idu. CEO of Rahama Sa'idu Collection. To, sai me kuma? Ina ga shi kenan.
Introducing kai, inda aka haife ki, kika yi rayuwa.
To, duka wannan?
Eh mana.
To, ne an haife ni a Kebbi State. Na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina.
Da a Kebbi.
Da a Kebbi.
A Kebbi aka haife ki?
A Zuru Local Government. To, ai duk Kebbi ne.
Haka ne, na gane.
To, a Zuru Local Government na yi primary school ɗina, na yi secondary school ɗina a can. Sai kuma kafin in dawo babban makaranta a Kebbi State. Kafin a kore ni.
Duk da dai duniya ta san wasu 'yan dalilai da yasa aka kore ki. So amma irin za ki iya ƙarin bayani, saboda tunda kamar sallar ɗaukaka ki ce kenan.
Me ya kawo maganar makaranta kuma ana shekara 2 da suka wuce? Me ya kawo
shi? Ba yana cikin labarin ki ba. An kore ki a makaranta, kin fito kina kuka, aka tausaya miki. Kuma daga bisani dai wasu suna tunanin kamar ma za ki bar ƙasar ki ci gaba da karatu, kuma dai sai Allah ya dai dawo da ke a Najeriya. Ya aka yi aka kore ki daga makaranta? Me kika aikata?
Zan baka ansa.
Okay, alright.
To, da aka kore ni makaranta, akwai mutane da yawa da suka zo suka same ni, ko kuma aka kira da aka ce za a yi sponsoring ɗina makaranta. A lokacin fa ina son school, yanzu ba na so.
Me yasa ba ki son school?
Ba wai ba na so ba yanzu, yanzu business ne aka yi na gaskiya.
Yanzu kawai kin ji daɗin
Na fi son in ta da kuɗi, in ta ƙirga kuɗi.
Kin ji daɗin Kuɗi.
Ka gane ki.
Yanzu makaranta.
Yanzu Rahama Collection kawai.
Kin fi gane Rahama Collection.
Na fi ganewa.
To, an san dama already tun kina makaranta kina da shagon ki. A Kebbi ne ko? Jega.
Kebbi dai, cikin birnin Kebbi.
Okay, birnin Kebbi. Okay, cikin birnin, tana da shago a cikin birnin Kebbi. Kuma yanzu ba after dai irin an ɗan yi withdraw ɗinki daga makaranta, an yi dismiss ɗinki. Sai kuma gashi kika shigo Kano, gari mai albarka, kika ƙara buɗe wani branch ɗin. Kuma lokaci guda dai fire to fire. Ga Saudiya kin je Umara, duk da dai dama shi Ubangiji ba ruwan shi.
You people have problem. Saboda yanzu menene na kawo ga Saudiya, ga mai ga Kuna da problem.
Eh mana.
Menene? A'a.
Ai mutane suna so su ji ƙarin bayani ai.
Ba ƙarin bayani ba wannan.
Munafurci ne?
Yawa. Saboda ban ga menene na ƙirga.
Abin da yasa ake irga, saboda duk abin da kike da shi, ma'ana akwai wani abin da kina da shi ba mu sani ba. Duniya bata sani ba.
Kuma kana son faɗa
Tsaya mana, ba mu buƙatar wanda ba mu sani ba. Tunda yanzu baran ce miki nawa ne account ɗin. Ko ba haka ba? Amma mun san cewa kin je Saudiya kin yi posting.
Mhm, ci gaba.
Kuma kina da mota GLK, shi ma kin yi posting. So dole mu yi magana ga gida.
Eh to, tsaya tsaya mana, tsaya mana, tsaya mana.
Dole za mu yi magana.
It was a mistake da na yi posting. Ni karan kaina I was regretting yanzu haka cewan posting din da na yi daga baya. So yanzu kawai ba wannan.
Ba wannan magana.
Ba wannan. Na yi mistake, na yi regretting posting din da na yi baya. So yanzu akwai abubuwan da ina da su, amma ba zan yi posting Ba zan yi ba.
Yanzu ba za ki iya posting ba. Okay, to ya aka yi aka samu wannan abubuwan lokaci guda?
Ikon Allah. Ba abin da Allah baya yi. Ka duba fa.
Carbi ai wannan ba ibada ba ce.
A'a, wallahi ibada ce.
Carbi.
Wallahi ibada, na fi ka kusanci da Allah ba ko ka sani ba.
Wallahi ƙarya kike, ki ni kusanci da Eh.
Kana ji? Ikon Allah ne. Na sha tambayoyin nan ba ko kaɗan ba.
To shikenan, GLK kyautar ta aka baki. Kowa ya sani kin fito kin ce gift aka baki na birthday. So ya aka yi, irin like saurayin ki ne ya baki wani?
Can you imagine? Okay, tambaya ce, question ce, ba ne akai.
Kin san yanzu majority yanzu zaki ga irin GLK ta zama gasa.
Ta zama.
Zaki ga yanzu
Gaskiya ko ni na mistake, na yi babban kuskure da na ce a bani ita, saboda sai da aka turo min, akwai motar miliyan 150 a cikin motar da aka tura min.
A cikin motocin da aka Sai kika zaɓi GLK.
In zaɓa. Sai na zaɓi kawai ni dai kawai ta burge ni. Da na san haka take da yawa, ba zan sa a bani ita ba. Akwai cikin motocin da aka turo min, akwai mota ta miliyan 150.
To me yasa baki mai da GLK ba?
A to ai lokaci ya wuce, sannan kuma ni na yi shi as wanda ya bani motan turo min ya ce ya tura min numban wanda zai kawo motar.
Kawai dole Kamfanin motoci ne da shi?
Cewan wanda ai a tura min. Shi wanda ya bani motar, ba ruwanka.
A ai tambaya ne.
Ba kamfanin motoci ne da shi ba, amma wanda yake sayan mota a wurinsa.
Ok, aka turo miki motoci. Amma
Aka turo min namba, aka ce ya tura min motoci. An tura min mota da yawa. To ni kuma bana son kowa ya sani a lokacin, na fi son kawai a ganna da ita.
To kina tunanin ba ki son ki hau motar miliyan 150 din ce a lokacin?
A'a, ka tsaya mana, ai ka tsaya in karasa bayanin. Ko da aka turo min motocin ne a lokacin kawai ban san mota ba, ni kawai mota.
Kawai GLK ki.
A'a, ba wai GLK.
Ok, gani kike GLK ta fi wancan tsada.
Yawwa, sannan kuma kawai ni ban ma san harkar motoci ba sosai, kuma bana son in nuna ma wani in ce zaɓen min mota, za a ban mota, ka gane? Bana son, yawa, bana son kowa ya sani. Kawai I just go on na yi choosing din GLK kawai.
Fara.
Shine kawai.
Sai aka kawo miki.
Sai aka kawo. To yanzu aka ina regretting ma me yasa aka kawo ta.
Ok, mu ci gaba da tambayoyi. Akwai still kuma bayan daga wannan GLK din an da daga Saudiya ga GLK an baki. Eh, magana ce aka yi. Sannan kuma sai ga gida, shi ma gida kerere shi ma an baki. So wai me sirrin?
Ba wani sirri, duk addu'a ce, kuma saurayi na ne, shine kawai.
Kuke ma dai bebin ne?
Baby, a'a, ni ban ce maka wani babyn ba, dan kawai ni na ce maka saurayi na ne. Addu'a kawai, addu'a ce kawai tsakanina da bawan Allah nan, sai dai in mai addu'a Allah ya saka mai da alheri, Allah ya biya shi.
Kuna magana aure da shi?
Insha Allah.
Zaki aure?
Me zai hana?
Shi zaki aura?
In Allah ya ce.
A ai
In Allah ya kaddari shi zan aura, shi zan aura, shine kawai.
Shi wanda ya baki GLK, ya baki gida.
Yes. Eh.
Ya kai ki Saudiya.
A ba shi ya kai ni Saudiya ba, da kuɗi na naje Saudiya.
Ok, da kuɗin kika je Saudiya. Ok, ko
Da na je Saudiya ne sai na ce ya Allah.
Eh, ya haɗa ki da mi?
Allah ka bani kuɗi, ka bani mota, ka sa in fitan wata kuɗi.
A nan kuma ƙarya kike.
Na ce ya Allah ka bani, duk ni ina son gida. Ban taɓa sa ran zan siya mota kafin gida ba.
Kin fi sa ran ki sayi gida.
In siya gida, in gina gida ba kaina. Ina son gida. To sai gashi Allah ya sa ina dawowa aka ce min ga mota. Aka ce min ga gida.
Gida.
Ga kuma wata 'yar kuɗi, 'yar change, in ɗan ƙara buɗe shago. To ya To ai shikenan.
Ƙara buɗe shago. To muna taya ki murna, jama'a ma suna taya ki murna wannan irin abubuwan. To amma ai na ga kamar dai ko da yake sa'a kin fi wasu sa'a ne, irin kin ga ai wasu sun jajje ni Saudiya sun yi addu'a amma
Ba wai sa'a ba ne, ba wai na fi Eh, a tsaya mana.
Jini ne?
Ba wai na fi wasu sa'a ba ne, amma kowa da kalan destiny da Allah ya masa.
Ke destiny ki ne zo a haka.
Haka. Kowa da yadda Allah ya mai.
To Hajiya Rahama, mu ci gaba da tambayoyi. A kwanakin baya, ba dai a ɗan wani daɗe ba, akwai ibtila'i da ya faru da ke kusan masu irin sharar titi suka zo suka yi awon gaba da Ba shago ba, ai ba shagon ki aka fara.
Shagona. Eh, to ai duk ɗaya ne.
Aka fara, a'a, ni ban ce miki an yi awon gaba da shagon ki ba, kar ki sa magana a baki. An zo an share miki samun kun sa abu a bisa ba ka'ida ba yadda aka faɗa ko inda hukuma ta faɗa. So kuma aka ga kin fito media kina ta surutai, ranki ya ɓaci, kina da abubuwa, kuma daga bisani sai aka zo ma aka rushe gurin. Aka rushe gurin, kuma bayan nan sai ibtila ya faɗo cewar wasu an ƙona miki shago, wasu kuma sun ce Ke kika ƙona, wasu kuma sun ce irin abu ne ya faru da shi.
Ni na ƙona.
To ya kike, wane ne kika kasance a wannan lokacin?
To, ni tambaya ce kai, zan baka ansa. Ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah.
Alkhairi ya zama.
Ka gane?
Eh.
Saboda ina ganin duk abin da ya faru da ni, Allah sai ya dawo min da shi ya koma alkhairi.
Ai kaga da aka kore ni makaranta. Kafin a kore ni makaranta, ko kai baka san da ba. Ko ka san ni a lokacin?
A ba kin manta kina
Eh, ka san ni. Ina maka me?
Dan DM, kin manta? A kin manta, ai kin san wasu abun ba za su faɗi ba dai, amma kin san dai ana san ki kina makaranta ko?
To na je a bar shi, ka san da ina makaranta. Amma ba wai ina maka DM ba, kai kaɗan in maka DM kai dai ga.
Okay, yanzu?
Eh, a can da ba.
A bara.
Wallahi a can.
A bara.
Haba Abdul.
Wace za mu yi interview?
Haba Abdul. Haba Abdul.
Okay, yanzu kin yarda cewa idan an zo za a editing interview na rubuto inda kika yi min DM?
Eh, ka rubuto.
Kin yarda?
Eh, ka rubuto, ba damuwa, ka rubuto.
Da kika gani fa wani daɗi kika ji fa.
Bari a kira Tarmaya tambaye shi.
To ai Tarmai tana miki asiri ne. Tarmai kina manta kina so ya kai ki zai tafi garin ku, kika ringa rashin baya ce wallahi kika dawo ki ga Number one.
Number one.
Number one ce zai sa kika ringa mai.
Ba shi da hankali ne wannan.
To ina ji, ina ji.
Ka gane?
Eh.
Duk abin da mutane ba su san wani abu ne, duk abin da in mutum yana bakin cikin wani, to ina tunanin a tunanina wannan bakin cikin ba zai sa kai ka samu ba. Shi ya rasa, kai ka rasa, me aka yi?
Bai babu.
To so in ka duba duk wanda ake yi ma hasada, ni ban ci ana mun ba, duk wanda ake yi ma hasada, ka duba yadda rayuwar shi take kasancewa.
Tana ci gaba.
To an kore ni a makaranta, cikin kalilan kwanaki na zo na dama ina da shop tun ina student, ka gane? Da aka kore ni sai na
Comment section suna wai kina da babban shop.
Ba su da hankali ne wayannan.
Kike na ji.
So da aka kore ni, cikin ikon Allah waɗanda suka tsaya min da akwai waɗanda suka yi shirin su sponsor ɗina makaranta, akwai wanda kuma suka taimaka min. Na zo kuma na ƙara na mai da kai hankali na a business ɗin. Na buɗe wani ƙaton shago a lokacin. Yanzu kuma kaga cikin ikon Allah shago na ya ƙone ko cikin kwanaki kalilan na ƙara mai da shop ɗin, kuma yanzu akwai wani Branch.
Branch. A ABJ.
A'a, ko dai a ina ne zaka gani ai akwai wani branch da muke ƙoƙarin wannan. So kaga ban ga amfanin da irin wa'annan abubuwa. Magana ce na ai, ba wai zagi ne ba ko kuma ban faɗi abin da bai dace ba.
Amma kin yi regretting daga baya ko baki?
Bai regretting ba, bai regretting ba. Duk wanda ya yi, ko tsoho ne, walau tsoho, in tsoho ne yana da iya, yana da sisters, yana da brother, ko wane ne. So na san insha Allah in dai iya duk wanda zai iya yi min irin wannan ya jira ya ga sakamakonsa. Shine kawai. Ni ai da wallahi ko da aka yi wannan abu, ko bayan an kona shagon, ban iya cewa komai ba, jiki na san yayi, saboda duk wanda zai iya sa ma dukiyar wani wuta.
To ai an ce walda ake a kusa da
Ba wani walda ba, ai akwai makoci na nan, zaka iya zuwa kai masa interview shi ma, ko kuma zan turo shi kai masa. Ai shi ne mai wanda shago na da shagon shi kusa ne.
A ciki yake, eh.
A gaban su komai ya faru. Ni bana ma nan, balle a ce kila a gaba na akai. Ka gane ko?
Sun ce ma kin kwashe kayan ai.
Abdul, akwai abin da aka faɗa, ka tambayi Baba Sadiq, akwai abin da aka faɗa maka ya kamata kai ma ka tsaya ka saurari abin, ka yi judging da kanka.
Na?
An zo ana kwasa, ina ganin sun zo da an fara rushe wurin misalin ƙarfe 5, an ƙona wurin misalin ƙarfe, ko da suka gama rusau da sauran abubuwa 6 mata yi, within 30 minutes wurin kuma ya kama da wuta. To ka gaya min har wani lokaci muka kwashe kayan? An dai ɗibi wanda za a ɗiba, saboda Baba Sadiq ka tambaye shi, an ɗauko mota an fara ɗiban kayan, ko da suka kai kayan su dawo an samu wurin wuta. Akwai kuɗin mutane ma a cikin shop ɗin da yanzu haka ina kan biyan kuɗin yanzu haka. To ta ya za a ce an kwashe kaya? Ma an kwashe, ma ba a kwashe ba, da masu cewa ni na kona wuta na samu wurin.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shine sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki, sai Dahir Curry har ki dan san uwar gida.
Sa mu wurin wuta, duk lafiya lau.
Hajiya Rahama Sa'idu Collection. Akwai wasu jita-jita da muke ji a social media cewa wai kina soyayya da ɗan gidan shugaban ƙasa, Seyi Tinubu. Duba da yadda muke gani a page ɗinki, kullum za ki ji Seyi ɗan gidi. Kullum kina kai ki sa DP ɗin shi, ki sa hoton shi a DP ɗinki, ko ina ki posting ɗin shi wani. To me za ki iya faɗa akan wannan? Da gaske ne mu fara mu baya mu biyayya, yanzu mu fara goge miki takalman ki da motar ki, ko kuma dai?
Wallahi bari, ba na son in cika dariya a wannan. Ka sa ina dariya sosai. Uban wa ya faɗa haka?
A'a, ke ma kin gani ai. Kin gani ai. An ce akwai wani ma da na gani wai har
To.
Ina jin ki.
Aka ce ina soyayya da shi.
Eh, Seyi Tinubu ba. Ke kin ji daɗi a ranki?
Na ce wanda aka yi muna soyayya?
Eh.
To, mutane babu yadda ba su Judging ɗin abu.
Judging nan.
Yanzu kai ma za a ga wata rana kana saka hoto na, ai za a ce ai soyayya muke. Ana a misali nake maka.
To ai ban ce komai ba.
Yawwa,
misali faɗa baran faɗa mai daɗi. Wannan jin ki ci gaba da magana.
Misali nake maka.
Eh.
So Seyi brother na ne.
Ya zama brother ki.
Yawwa.
Kina Akwa Ibom yana Okay to.
Tsaya mana.
Brother. Ni ma ke A ki bada ai.
Na ma fasa bada ansa. Wallahi na fasa.
A ki bada mana.
Duk wanda yake cewa soyayya ce, lafiya lau ne, ba wani abu ne.
Da gaske ne kina soyayya da shi?
A'a, ba wai da gaske ina soyayya da shi ba, ni dai ina gaya maka ne, amma kuma ban magana na fasa bada.
A sai ki zaki sai kin fasa faɗa. Abin da mutane ai yanzu kina da damar da
He is just my brother, ba wani abu.
Kawai brother.
Eh, he is my brother.
Kwarai kin san shi before, ko da yake na san sanda ma kina yarinya ma already dama suna da mulki, kuma baban tsohon dan siyasa ne, tunda kin san kafin ya hau shugaban kasa ya gwamna, ya yi sanata, ya yi dai abubuwa da yawa. So irin ta yaya zama dan uwanki? Ba wai na nufin bai sai ya zama ba. Na ke gani yanzu ni da Tinubu irin dan uwa ne.
Ba za ku taba ba, kai fari da shi baki ne.
A to ai yanzu babana ma baki ne ai, kuma na ke fari. Ai misali ne ai. To amma irin ta yaya yan uwantakan?
Just answer ɗaya ce, he is my brother, ba wani abu.
Babu wani abu.
Babu.
Babu soyayya kai brother.
Soyayya as brother and sister.
Okay, soyayya brother.
Eh, brother and sister love.
Ko dai shine Bebin.
Ah, kamar shi ne in ce maka soyayya as brother and sister.
Ai to ai ba brother, tunda ai ba sunan shi ai Seyi Sa'idu ba. To ai kuma ke ba sunan ki Rahama Tinubu ba.
Yanzu dole dole sai yana suna uba ɗaya zai zama brother na?
To brother ta ina?
Yanzu
Yawwa.
Yanzu ina zuwa. Wane ne zan kawo as example? Waye zan kawo as example? Da sai in maka example da wannan. Babu.
Babu.
Yauwa, yanzu ga wannan Lawansi. Ba wannan sister shi bace?
Minal.
Wasu ɗaya ubansu ɗaya?
Eh, amma ɗan uwan cousins ne.
A'a. To, so ba dole ba ne sai kuna uwa ɗaya uba ɗaya mutum zai iya zama brother ka. Just answer, he is my brother, kuma brother na dole in so shi. So I love my brother, ba wani abu.
Tun da bai zama brother ki ba sai
Ah, yanzu ai ana me ake ce mashi, ya sunan abun, politics ne, so he needs my support, shine kawai. Ba wani abu.
Ba kuma soyayya.
Soyayyan ya da kanwa shine kawai.
Yaya da kanwa. Ma babu soyayya ta baby I love you.
A'a, kai dai.
Baby I miss you. Eh.
Ai as my brother ina iya cewa brother I love you, ba wani abu.
Okay, kina faɗa mishi ma haka.
No, ina iya faɗa ne, ina gaya maka ina iya faɗa.
So da Masu gaya cewa a Seyi Tinubu saurayin Rahama Sa'idu ne, ta ce ba saurayinta bane, brother ta ne.
Brother, I love you. Yaushe muka yi haka ni da kai? Yaushe muka yi haka?
Brother ki ne.
Ban ce maka, ni kawai ce maka na yi he is my brother. As a question ɗin da ka tambaye ni, na ce maka he is my brother.
Babu, brother ki ne. So brother ne dai bamu san ta inda ya samo asali ba. Amma dai ta ce brother ta ne a cewar Rahama Sa'idu. Seyi Tinubu ba soyayya suke ba, saboda yawanci muna gani a kafafen sada zumunta cewa suna soyayya, gashi gashi so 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 irin wannan abu. Amma ta ce ita brother ta ne. So a Hajiya Rahama, mun ji daɗin tattaunawa da ke. Mun ji daɗi kuma da kika gayyaci, kika amshi gayyatar mu. Sai abu ɗaya nake so ki faɗa al'umma masoya Da masu ba da gudunmawa support, irin wani irin godiya zaki musu? Kin san dole da ganin ki dai nake wannan ɗin, dole kina da iyayen gida. Kuma na san Like iyayen gida wanda suke baki support, wata shawara.
Me ya kana? In ka ce iyayen gida, ni zan tunanin uwaye na kake magana.
A ba iyayen ki ba.
Okay.
Baki ba kira Sa'idu na.
Okay.
Iyayen gidanki wanda suke baki support, wata da shawara.
Okay. Shi ake ce ma iyayen gida.
Yawa, eh, haka.
Okay, me zan ce?
Ki wani irin godiya zaki musu, kuma wani irin fatan alkhairi za su yi da kuma Ma masoya wanda suke ganin duk abin da ke kin burge, saboda akwai wanda wani goshin ke gani ma sai kawai kin burge, saboda kin ga kina da goshi.
To. To ai goshin arziki ne, kuma goshi na goshi mai duk mai goshi yana da kyau. Na sha faɗa maka, mace mai goshi tana da kyau.
Abokina ya ce na son sister ki Wasila.
Yana son sista ta, lafiya lau. In ba ta da saurayi, a ba wani zan bashi ba, ya je, lafiya lau ne. In dai tana son shi, ai ba wani abu.
Zaki haye ki Ci gaba da magana.
Zai me? Ka faɗa.
Zaki bashi insha Allah.
To, kamar yadda aka umarce ni.
Na umarce ki?
Kamar yadda ka faɗa min to.
Okay, to.
To ai duk guda ne a Hausa.
Okay, to ina ji.
Kamar yadda aka ce in wannan, ba abin da zan ce ma mutane da iyayen gidan da masoyan da kowa da kowa, sai dai in ce na gode, Allah ya saka da alkhairi, saboda an tsaya mini, ka gane? Sun tsaya min, both masoya, fans da masu gidajen, duka kowa ya tsaya min.
Akwai wani zaɓi daban nake so ki ansa mishi. A cikin mutum biyu zaki zaɓi ɗaya, shine kawai.
A cikin mutum biyu?
Eh.
In faɗa.
Da bebin mu. No, kin gane bebin mu da ku haka kike ce mishi bebin mu. Bebin mu.
Da bebin mu?
Eh.
Da Baba Sadiq.
Eh, bebin ku ba.
To, baby ai ya san shi nawa ne dama.
Eh.
So Baba Sadiq kuma.
60, 70 ne, 150. Ok, baby dai kika zaɓa.
Baby zaɓaɓɓe ne dama.
Ok, shi zaɓaɓɓe ne, shi kuma wancan tsinanne ne.